J Town bai zagi addinin Kiristanci ba. Aminu J Town bai zagi fasto a fasto ba. Aminu J Town bai zagi Jesus, bi ma'ana Annabi Isa ba, bai zage shi ba. Kaga waɗannan su da dalilan da za su sa a ce kila fasto ya zagi addinin mu, ko ya zagi Alƙur'anin mu, ko ya zagi annabin mu. To J Town bai yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba. Balma abin da J Town ya yi, a faɗa wani abu ne na wato ainihin nuna wani abu da matar ta yi mara amfani da a hankalce ma ya nuna ba ta da hankali. Ko kuma dama tarbiyyar addinin mu, Malam Shazali, ya hana mu zagin addinin su, ya hana mu zagin ainihin annabin su. Dama mu Annabi Isa mu mutum ne mai daraja a gurin mu, ba zai lissafu ba, ba zai ƙididdigo ba gurare da yawa da Allah ya ambace shi a Qur'ani. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan tasha ta AMC Hausa da muke roƙon Allah ya ƙara mata albarka. Sunana Usman Hamza Albayan. To alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wala haula wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan thaniya. A dan uwa Malam Shazali, kamar yadda ka faɗa, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka za mu ga kowa zai ga yadda social media ta rikice da ainihin tattaunawa game da wani fasto wanda mai fasto mai suna Garba Emmanuel, wanda yi maganganu na ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda yake da kishin addinin Musulunci da kishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ga ya bayyana a cikin waɗannan kwanuka yana bayar da kariya da kuma lafuzza waɗanda suke wato ainihin suna da zaɓurarwa akan duk wanda Allah ya kaddara ya ido biyu da wannan kafiri, to hukuncinsa kisa banza. Tsakanin da Allah muna daga cikin wanda mun fito mun yi magana a kai. To tambayar da ka fara da ita, ni ba ni daga cikin masu ra'ayin cewa wai wasu daga cikinmu ne suka jawo wannan abun, bi ma'ana wasu daga cikin matasanmu. Masu wannan maganar kuskure ne, kuma muna roƙon Allah ya nuna musu kuskuren su, ya ba su ikon gyarawa. A shi kuwa Malam Aminu J Town, wanda yana daga cikin wanda suke sa'insa da wannan fasto, ya ainihin makale musu a nan. Duk wani kafirin Jos ko kafirin ƙasar nan zai wahala kaga yana ƙaunar, yana son Aminu J Town duk irin alkhairansa. Ba don komai ba saboda irin kalaman da Aminu J Town yake yi musu. Irin waɗannan kalmomin ba sa ƙaunar su. Shi kuma Aminu J Town za ka mai, wato in ka so ka mai kyakkyawar fahimta, yaro ne da matashi wanda ya taso a garin Filato, ya ga irin rashin imani da rashin tausayi da arnan Jos suke yi na kashe musulmi ba gaira ba dalili. Wannan yasa babu yadda za a yi, duk yadda musulmi yake, a ce a garin Filato ya. Sannan duk wanda ya kalli clip ɗin da Aminu J Town ya yi, Aminu ya yi saƙo ne na wato ainihin zagin wata mata da ta tsaya a gaban gawar ɗan uwanta. Aminu J Town bai zagi addinin Kiristanci ba. Aminu J Town bai zagi fasto a fasto ba. Aminu J Town bai zagi Jesus, bi ma'ana Annabi Isa ba, bai zage shi ba. Kaga waɗannan su da dalilan da za su sa a ce kila fasto ya zagi addinin mu, ko ya zagi Alƙur'anin mu, ko ya zagi annabin mu. To J Town bai yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba. Balma abin da J Town ya yi, a faɗa wani abu ne na wato ainihin nuna wani abu da matar ta yi mara amfani da a hankalce ma ya nuna ba ta da hankali. An kashe ɗa, amma ta ɗau makami tana sa mai a cikin akwati, tana cewa zai ɗau fansa, zai yi kaza, sai ya yi maganganunsa. Kaga inda an samu Aminu J Town ko ya zagi Bible, ko ya zagi Jesus, ko ya zagi addinin Kiristanci, to sai ka ce yanzu shi ya takalo ko shi ya tsokani waɗannan Kiristoci ko wannan fasto. Amma bai zagi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba. Da wani dalili Aminu J Town dan ya zagi wata mata ko wani mutum kawai sai fasto ya zagi annabinmu? Haka wannan abun kuskure ne, kuskure ne, kuma tabbas muna nan akan bakar mu, kuma duniya ta ji shine Ba wai wannan kafiri ba, duk wanda ya gangancin yin irin wannan, abin da zai hana shi tafiya lahira wallahi shine in musulmi ba su ido biyu da shi ba. Inda a ce gwamnati kuma tana ɗaukar mataki, to da sai mu ce in an kama a kai wa gwamnati. To amma gwamnati manzon Allah baya gabanta, manzon Allah bai dame ta ba, ba su da ajanda, ba su da doka akan hukuncin wanda ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma an kama an kai musu, kariya za su bashi, ba za su yi ba. Wannan yasa mu ba ma tsayawa bin doka a nan gurin, duk da cewa an san mu masu bin doka ne da oda. To amma a nan wajen a game da janabin manzon Allah, to ba ma jiran wani ya ba mu umarni. Dan haka muna roƙon Allah ya ba wa musulmi sa'ar wannan fasto ya
Akwai malamai wanda suke malamai ne musulmai suke da'awa akan batun da ya shafi zaman lafiya a wannan ƙasa. Mun ji yadda suka riƙa kiraye-kiraye ga al'umma akan a kai zuciya nesa, musamman a wannan gaba. Shi kuma wancan fasto da ya yi, mun ji wasu daga cikin fastoci kamar sun yi alawadai tare da nesanta kansu da kalaman da yi. Ba za a iya cewa akwai buƙatar 'yan Najeriya yanzu ko kuma al'ummar Arewa su ƙara kallon abin da yake gabanmu ba, ta fuskar cewa wancan fasto a gabatar da shi a gaban hukuma domin a yi masa hukunci abin da ya aikata kan abin da ya aikata?
Ai mu musulmi mun fi kowa son zaman lafiya, Malam Shazali. Yanzu da muna son tashin hankali, ai yanzu ni nan a makota na ma akwai kiristoci. Yanzu haka in na fita gidana, gida na ɗaya na biyu kirista ce da yaranta. Kaga muna zaune da lafiya. Idan muna rigima, dan uwanta ne ya zagi annabi mu, sai in zo in yi mata bisa ka'idar fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Da haka wanda ya maka shi zaka yi wa. Inda muna da wannan adalci, inda su ne ba za su yi mana irin wannan adalcin ba. Wannan ya samu shi da yayi shi kadai muke nema kuma mu zartar da hukunci a kansa. Sauran fastoci Allah ya sani wasu sun yi maganganu masu kyawu na rashin goyon bayansa da sauransu, amma muna so ne su sani wannan shine hukuncin mu a addinance. Ai na ga wani fasto Mamman Mamman ya faɗa, ya ce ai su a addinin su in ka taɓa Annabi Muhammadu shikenan, kuma ba su da wani sama da shi. Kuma gaskiya ne ya faɗa, mu ba mu da sama da shi. Gwara ka kashe iyayenmu, ka kashe duk abin da mu mallaka, da ka taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shine gatan mu, shine dan gatan Allah, kuma shine dalilin shiryar mu yasa yau muke alfahari da zaman mu musulmi. Haka ba mu wani abu sama da shi, ba mu da wani da muke alfahari da shi a duk halittun duniya saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa ba za zukatanmu ba za su iya haƙuri mu ci gaba da ganin wanda ya zagi manzon Allah yana yawo a doron duniya ba, ba za mu iya. Sauran kiristoci su kwantar da hankalinsu, mu ba 'yan ta'adda ba ne, babu wanda za mu je mu taɓa a madadin wani.
Har makalla da wannan kalamai naka kana nuni da cewa mabiya addinin Kirista, ga wanda ba su sani ba, shi musulmi duk abin da za a yi baya so a taɓa kima da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine gaskiyar.
Wannan shine no go area, ko kuma nan shine iyakar duk wani musulmi. Saboda haka akwai buƙatar mabiya addinin Kirista da kuma ma wanda ba musulmi ba su fahimci cewa idan za a taɓa komai a musulunci banda ma'aiki.
Yawwa, wannan shine abin da muke so dukkan kiristocin Najeriya, musamman waɗanda muke zaune da su a arewacin ƙasar nan, su sani. Mu musulmin Najeriya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine danjar da in ka taɓa ta, to duk haƙurinmu ya riga ya ƙare. Su san wannan ba laifi ba ne in wani musulmi ya maka ba daidai ba, ka yi masa kai da shi. In ya taɓa iyayenka, ka taɓa iyayensa. Mu kuma dama tarbiyyar addinin mu, Malam Shazali, ya hana mu zagin addinin su, ya hana mu zagin ainihin annabin su. Dama mu Annabi Isa mu mutum ne mai daraja a gurin mu, ba zai lissafu ba, ba zai ƙididdigo ba gurare da yawa da Allah ya ambace shi a Qur'anin mu. Kuma a gurare yanzu misali, a babi na misali, Malam Shazali, Nabi Isa Allah alaihi salatu wassalam da suke kira Jesus, Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi a gurin mu, a addinin mu, a Qur'anin mu, yana daga cikin annabawa guda biyar waɗanda suke da daraja da kima a gurin Allah sama da saura baki ɗaya. Muna karantawa, mun san matsayin Annabi Isa, mun san darajar shi a Qur'ani. Misali, Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa, sai ya ce wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Haka ya kuma faɗa, ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan Wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Kaga duk gashi ya zo karara. Annabi Isa mutum ne mai daraja, mutum ne mai matsayi a addinin Musulunci. Don haka dama ba za ka samu wani musulmi yana zagin Annabi Isa ba, ba za ka samu ba. Barantane ka ce ya zagi Jesus ne ya sa kai maka zagi Annabi Muhammadu. Ba mu ba tarbiyyar mu ba ne, ba mu taɓa yi ba, kuma ba ma yi, kuma ba za mu yi ba. Inda za ka zagi Annabi Isa, Jesus, to ka kafirta, kuma kai ma ka cancanci kisa kamar yadda wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanci kisa. Da haka yadda muke girmama addinin su, muke girmama Annabi Isa, ya kamata su girmama annabi mu haka. In wani musulmi ya yi maka ba daidai ba, babu laifi ka yi mai ba daidai ba iya shi, amma ka sani Annabi Muhammadu ba na wannan musulmin kadai ba ne wanda yi maka ba daidai ba. Annabi Muhammadu na duk duniya ne baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face sai don ga baki ɗayan mutane baki ɗaya, mutanensu da aljanunsu, ka zama mai gargaɗi da wato ainihin bushara. Da haka Annabi Muhammad na duk duniya ne baki ɗayanta. Da haka Allah ya hana mu mu cutar da addinin ku, ko mu zage ku, ko mu ci mutuncin ku, ko mu aibata addinin ku, ko allolin ku, ko abin bautar ku. Kuma kar ku cutar da annabawan mu da waɗanda muka yi imani da su. Allah ya sa mana sharadi a Qur'ani. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku zagi abun bautar waɗanda suke bauta koma bayan Allah. In kun zagi abun bautar su, kar ka zagi abun bautar masu bautar Jesus, kar ka zagi abun bautar wato ainihin Yahudawa kamar Annabi Uzairu da sauran ababen da suke bautawa. Kai mutum ko gunki ko itace yake bautawa, kar ka zagi wannan abun bautar nashi. Domin idan ka zagi wannan abun bautan nashi, to shi kuma a daidai lokacin fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilmi, shi kuma in ya tashi rama zagin sai ya zagi Allah da kai kai yadda da shi. Wannan yasa to dan saddun lizari'a, dan a katange kafa ta barna, sai a ce to kar ka zagi Allahnsu dan kan su ma su zagi Allahnka. Wannan yasa ba ma zagin allolinku. Inda yanzu masu so su ga laifin Aminu J Town, inda J Town ya zagi Annabi Isa ko ya zagi wato ainihin abin bautan Kiristoci, to sai mu ce yanzu shi ya jawo Annabi Muhammadu zagi. Wallahi da hashi sai mun sa a mai hukunci. Amma bai zagi Allahnsu ba, bai zagi Jesus ba, bai zagi abin bautar su ba, ya zagi wata mata da ɗan, kai ma sai ka zage shi. Wannan shi ne Malam Shazali. Da haka kowane Kirista ya san wannan. Allah ya karantar da mu zaman lafiya tsakanin waɗanda suke wato ainihin ahalul kitabi, Yahudawa da Nasara, kuma muna zaune da su lafiya. Da haka muna kuma zama da su cikin aminci, muna ba su garuruwanmu, shagunanmu, gonakinmu, gidajenmu, duk ga su nan zaune da iyalansu, mun amintar da su. Da haka su daina cutar da mu ta fuskar taɓa addinin da annabinmu. Wannan shine. Na'am.
Malam Usman, a wannan gaba ta ƙarshe, akwai ƙungiya ta gamayyar mabiya addinin Kirista wato CAN. Ba mu sani ba ko wane saƙo za ka aika mata da shi, musamman wajen ganin ta tsawatar ko kuma ta haƙurƙurtar da al'umma, musamman wajen ganin ta ladabtar da wancan fasto.
To, idan ba alkhairi ba ce ga musulmin arewacin Najeriya da kiristocin arewacin Najeriya. Da yawa wasu rigingimu da fitintunun, a fahimta ta, da yawa tana cikin wadda take rura wasu fitintunu na rigingimu a ƙasar nan. Yanzu Malam Shazali, bari in baka misali. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya a gwamnatin Muslim Muslim, ko ka san cewa Kiristoci a wannan gwamnatin sun fi morar gwamnatin sama da wato ainihin musulmin da suka yi ta? Mukamai da yawa yau a ƙasar nan wanda haƙƙoƙi ne na musulmi su suke da cancantar su, yau an ɗauka an ba su. In ka zo ka ɗauka ministan Abuja Kirista ne, ka ɗauki wato ainihin IG na ƙasa, ka zo ka ɗauki wato ainihin ministan tsaro babba na ƙasa. Waɗannan abubuwa ne ga sunan da yawa sun tara su, shugaban Senate President wane ne da sauransu, duk za ka samu Kiristoci ne. Amma ka duba ka gani, har yau waɗannan Kiristocin, wannan ƙungiyar ta CAN surutu take da sukar bata gamsu da bata yadda da Muslim Muslim ba. A daidai lokacin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko shugaban INEC ya ba wa Kirista, babu kiran da malaman Arewa ba su yi ba, malaman musulmin Najeriya, akan ba su yadda da cancantarsa a matsayin shugaba ba, don ba zai wa musulunci adalci ba. Amma CAN fa tana cikin wanda ta fito tana goyon bayan bata yadda ba a cire shi wannan shugaban INEC din saboda ɗan uwansu ne Kirista. Wato abin da ke so in baka misali, Malam Shazali, ita ƙungiyar CAN tana goyon bayan nata ne, sawa'un koda yayi daidai koda yayi kuskure. Da haka wannan abin da kake magana yanzu, babu yadda za a yi CAN ta goyi bayan musulmi ta ki goyon bayan wannan. Da haka a gurin CAN daidai yayi, kuma ba za ka taɓa jin ta fito ta goyi bayan musulmi kuma ta ce abin da yayi kuskure ba ne. Saɓanin mu musulmai, idan namu yayi kuskure muna iya fitowa ƙarar mu ce yayi kuskure. Da haka ƙungiyar CAN, kiran da zan yi a kanta shine ya kamata ta kalli zaman lafiyar Najeriya da zaman lafiyar arewacin Najeriya, ta yi ƙoƙari duk abin da zai haifar da rikici to ta yi ƙoƙarin wajen kwantar da wannan rikicin, ba ƙara rura mai wuta ba. Tunda musulmin Najeriya sun faɗa ba ɗaya ba ba biyu, sun aikata ba ɗaya ba biyu ba, to ƙungiyar CAN ta jama duk kiristocin Najeriya kunne cewa su ja layi tsakaninsu da taɓa Annabi Muhammad. Babu wani kirista ba taɓa manzon Allah, ba wani kirista ba zagin manzon Allah, ba wani kirista ba taɓa suka ko darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi kiristancin ku, ku tallata addinin ku, amma kar ku taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda CAN tana son zaman lafiya, to kiran da ya kamata ta kenan ga dukkan wasu kiristoci da suke ƙarƙashin ta.
To muna godiya, Malam Usman, da aka ba mu wannan lokaci. A yi sallama da masu sauraro.
To alhamdulillah, Malam Shazali, ina maka fatan alkhairi. A ƙarshe abin da nake so in rufe da shi ga masu saurare, kafin sallama ga masu saurare, a yau ma na kuma gani daga America an kuma rubuto petition da takarda na zargi da tuhuma ga mai alfarma sarkin musulmi. Wannan kuma duk yana daga cikin sharri da ƙage ke ƙoƙari sai sun ɓata sunan mai alfarma sarkin musulmi, an zuban masa da kima da daraja. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare masa mutuncinsa. Duk da ina son in na gama bincike akan abubuwan, za mu tattauna tattaunawa ta musamman akan abin da ya shafi wannan hari da kuma wato suka da ake jifa wa mai alfarma sarkin musulmi. Shin ana yi ne don sunan shi kawai a matsayin shi na Sa'adu Abubakar, ko don kujerar da yake riƙe da ita ta shugaban musulmi? Ina son za mu samu lokaci da za mu tattauna wannan matsalar, mu faɗakar da 'yan ƙasa su fahimci irin haɗarin da ake tunkarar a ƙasar nan, ta yadda hatta shugabannin namu ana biyowa ana son ya zama an ruguza su, ta yadda kenan duk wani musulmi an ruguza shi kenan wato ainihin automatic. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya zaunar mana da yankin mu na arewa lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya wato ainihin tabbatar mana da aminci a wannan ƙasa. Muna roƙo ga musulmin ƙasar nan da kiristocin ƙasar nan, kowa ya je ya yi ƙoƙari ya yi iya abin da zai yi ya ga wajen ya samarwa da ƙasar nan zaman lafiya, ba ya ƙara mata rikici akan rikicin da take ciki ba. Wannan shine saƙon da zan rufe da shi. Ina masu saurare fatan alkhairi. Wannan gidan TV naka, muna roƙon Allah, AMC Hausa, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara masa matsayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku wato ainihin fatahi da buɗi baki ɗaya.
To muna godiya, Malam Usman, sai wani lokaci idan hali ya yi kamar yadda ka faɗa.
AMC Hausa, hasken al'umma.